إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة. مع wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna talata 13 ga wata na Jumadar Ula, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 4 ga watan 11 2025. Yau insha Allah za mu yi darasi na 61 cikin littafin fiƙin sunna na Sayyid Sabiq. A darasi da ya gabata ina ga muna cikin bayani na abin da ake yi tsakiyar karatu. Ya kama maganar sunanta wanda ya wuce ta aya mai rahama ko wani abun roƙo ko fadala ko neman tsari ne, ya nemi tsari, ya nemi fadalar sauransu. Wanda duk da bayan da ya gabata dai Albani rahimahullah cikin Tamamul Minna ya yi bayani mas'alar ta bambanta akan duwal istifta. Irin wannan bayanin da yi ba a samu ba a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko so guda a sallah ta farilla ya tsaya a wata aya yayi addu'a ko ya nemi isti'aza, ba a samu haka ba a aikace. Na ga kenan wannan ra'ayin in haka za a yi sabon cikin addini, za a iya kawo abu da yawa na babu shi. Ba abin da babu shi kuma a bar shi inda yake. Ba a samu ba yayi a sallar farilla tsayawa wajen wata aya yayi wani magana ko addu'a ko isti'aza ko nema, ba a taba samu wuce. Haka ya ce ba na ba ne za a dogara akan shi kamar da ya wani ayi a sallar ta farilla. A nafilarka wannan sai kai, amma a farilla babu shi gaskiya aikace. To wannan bayanai da sai muka zo daidai ya ce warawaina an Huzaifa ne ko? An Huzaifa ibn Yaman radiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam zata layla فافتح البقرة فقلت يركع عند المئة، ثم مدى فقلت يصلي بها في ركعة، فمدى فقلت يركع بها، ثم افتتح آل عمران فقرأها، ثم افتتح النساء فقرأها، يقرأ مترسلا، إذا مر بآية التسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بالتعوذ تعوذ. رواه مسلم. Abin da yake ruwaya ta Huzaifa radiyallahu anhu iya ba da labarin cewa wata rana sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam zata laila, na yi sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare. Ina ya zo ya ba annabi sallah cikin dare. Ita wannan sallah annabi sallallahu ya fara karatu, an san da yadda wani bayan Fatiha ya ce faftaha al-baqara, ya buɗe fara da suratul baqara. Fa qultu, sai Huzaifa nace mana a raina nace iyayewa yarkau inda al-mi'a, iyayewa aya 100 zai. Muka zo 100 sun mamada sai zarce bi tsaya ba aya 100. Fa qultu yusalli biha fi raka'a, a raina nace iyayewa to na san duka sura zai karanta a wannan raka'a. Nan ma ya kare kaf ya shanye bakara, sun maftata Ali Imran, ya buɗe Ali Imran fa qara'aha duka ya shanye ta. Sun maftataha nisa, kuma ya buɗe suratul nisa gaba ɗaya, ita ma faqara duka ya shanye ta.
Kasan da akwai lahiya. An kai tsaye wajen a wajen izi 12 ba. Izi wajen 12. A raka'a ɗaya. Kaga abin ai ya huce su da sun Qur'ani ma. Abin ya da yawa gaskiya. To wannan dama abu ne. To amma shi kan shi dai zai ba sha wuya. Dan ya ce ƙwarai ya ci iya gudun ne a gudun shi ma da abu ya gaban da zai yi ne gudun. Bai huta ne fa. Wannan ce iya karantar da kai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ibada wadda kuma da yanda Allah ya ba lokacin albarka, wanda duk da ya tabbata shi ma daga baya bayan shekaru da an ce kusan shekara ɗaya ko biyu ka hanya cika shi ma ya rage. Dan ce hatta wuturin shi ya maido shi raka'a 7 maimakon 11. A shekaru da suna kawo abu da yawa rage, amma nan da tabbata da yawa kana. To wannan wai ba abin mamakin ba karanta wannan yanzu ka diba yan masabba ko abu ayi gana nan da yazi gwam shami lokacin awoyin duk da haka zai awoyi, amma shi yin karatun da yake cewa ya qara'u mutarassilan. Wannan izin 12 da aka yi ya ce iya karatu a nutse daki daki mutarassilan, ba wo gagaki bai kare ba ya sabka kamar da ake kasa mahiyawan mu ko da a sallan ma sai ga bala ana kiyamul layl ne so ake a sabke ga mutum ya gaugawa da kira wani baka ji abin da yake faɗi ma dan dai ko ya sabka gurin shi ko ya sabkal ba irin abin da yake ciki ba, tunanin abin da yake cikin ayoyin ko surorin. Wanda wannan karatun da iya karatu ne ta mutarassila kenan daki daki. Kuma bayan haka ce idza mar bi ayati tasbihin sabba, in ya zo da wurin tasbihi ne aya zai tsaya ya tasbihi ga Allah. Haka wai zamar bi su'al, an wurin roƙo ne tsaya roƙi Allah subhanahu wataala. Wai zamar bi ta'awuz, in ya zo wajen neman tsari ya tsaya neman ta'awuz, neman tsarin Allah a wurin da ya dace. Haka aka yi wannan raka'a ɗaya. Wasan ma kuma nan da raka'a ɗaya kamar labari kuma san sauran abin da aka yi ba. Don da almuhim ya kawo wannan ruwaya shi sai da Sabit kan kawo hujja ta an ana iya cikin baban abin da ake a sana'ar qira'a ne ko kina a cikin karatu. To wannan bayanin muka yi baya lalle ya tabbata ya haka, amma a nafila ne ya tabbata gaskiyar magana, ba a cikin sallah ta farilla ba. Sai ya ce qala ashabuna yustahabu hadha, wannan abun ce ashabuna ne gaban kasan mahiyar mallam asali ba Shafi'i ne da mahiyar malaman Shafi'a suna cewa yustahabu hadha, wannan abun yin wannan tsayawa wurin roƙo a roƙa, wurin tasbihi a yi tasbihi, wurin addu'a a roƙa. Yace yustahabu hadha wa tasbih wasu akamata as-su'al, duka yin tasbihi da neman da roƙo, wa isti'aza da neman tsari, duk wani abun an so shi lil qari fi sala wa ghairiha. Duk mai karatu a cikin sallah zai yi haka a sallah ne ko ma'ana wajen sallah, shine fi salati wa ghairiha, a sallah ko wajen sallah. Kuma ce walil Imam wal ma'mum wal munfarid, mamu Imam zai iya yi, mamu zai iya yi, mai sallah shi kadai zai iya yi, domin addu'a ce. Nan idan mun diba kalmar duk da fiqhu ce daga ta magabata, idan muka diba mas'alar a hana karatu lokacin liman iyayi, idan liman bai tsaya ba addu'a, kai ina kai na tsaya, ina magana ka kai addu'a kana jin qira'a, kaga nan wani abu daban wanda an kashi ne dai akan wannan mazhaba, amma ba wani madogara bace ba. Liman iya karatu kaza kana addu'a ba shi iya karatu limamin ka bayan ce muka shurara, kamar da bayani ya gabata baya, za mu kai bayani gaban shi na mas'alar. To shi dai ya ce a mazhabarsu sun ce ana iya yi, liman na yi, mamu na yi, kuma al-munfarid misalla shi kaɗai na yi, ce li annahu du'a, domin addu'a ce, fastawu fi ya suka aka daidaita da mamu da liman da misalla shi kaɗai, ka ta'amin kaman zaman amin. Wa yustahabbu kuma an so li kulli man qara, ga duk wanda ya karanta alaysa la bi hakamil hakimin so cikin suratul tin, shi ma an so an ya kula ce bala wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. An ka zo alaysa la bi hakamil hakimin ka ce bala wa ana ala dhalika min ash-shahidin, kama Allah ba shi mahi kyawun masu hukunci ba ne kuwa gwagwaninta wajen hukunci, yaka ce eh kaman tabbacin a hakakin kuma kai magana su masu shaida. Wai za qara an ka karanta Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyi al-mauta, ta ƙarshen suratul qiyama nan ma an so ka ce bala wa ashhadu. Wa idza qara fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, na mursalat nan ma an karanta zaka ce amantu billahi. Wa idza qara wa idza qala sabbih isma rabbikal a'la, in ka ce sabbih isma rabbikal a'la zaka ce subhana rabbiyal a'la. Wa yaqulu hadha fi salati wa ghayriha, haka zaka yi in ka karanta wannan ayoyi a sallah ka karanta su ko a wajen sallah zaka yi in ka karanta ƙarshen tin da sallah bi aka mana hakimin ka ce bala wa ana zalika min shahidin. An ka karanta alqiyama a sallah ko ba a sallah ba, an ka zo ƙarshe alaysa bi zalika bi qadirin ala an yuhyil mauta ka ce bala wa ashhadu. An ka zo ƙarshen fa bi hadisin ba da min salat nan ma ka ce amantu billah. Ƙarshen sai bi samar bakal a'la an ka karanta ta ka ce subhana rabbiyal a'la. Wa yaqulu hadha fi salati wa ghayriha, zaka yi wani abun a sallah ko a wajen sallah. To mana abin da matsalar take cikin nan cewa tunda wannan ababe inda suna da madogara ne za a ce duka su tabbata. Gaskiyar magana wannan duk abin da ya ambata wanda yake da ruwaya tabbatata guda ce kurum, duk sauran hadisan suna da rauni duka. Ɗaya ce ta maganar alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta, ita subhanaka fabala, ya tabbata subhanaka fabala. Amma ƙarshen wannan hata ruwaya cikin sunan Abi Dawud lamma nazalat sabisa min ala qala ja'aluha fi sujudikum wa lamma nazalat fasabi isma rabbikal azim ya ce ja'aluha fi ruku'ikum. To dona ruwaya ba ɗaya mai inganci. Akwai cikin Abu Dawud ka ruwaya, Albani sa ruwaya cikin da'ifa ta Abu Dawud, hadisin akwai majhulai, akwai dai rashin inganci na ruwaya. Kenan a taƙaice wannan abin da ya hodi ɗaya ne yake da madogara kwakwara wanda za a ta yi shi aikace na ƙarshen kiyama, amma ƙarshen tin da sotar da sabi saman alaka ta sawar rabbal a'la duk wannan ba ɗaya mai inganci ga nan sallallahu alaihi wasallam. Quran ya kasu dai cikin abin da yake cikin mazhabat tasu, Allahu a'lam. Shine ai kaman abin da yasa kaman Albani rahimahullah ke bayanin dalilin, duk da har ma masu ganin asalin wasu na kawo magana ma aqida ko maganar malamin ganin abin da yasa ma dama ci ɗauki littafin ya mai tahqiqi, saboda littafi ne duk da akwai saman gano akan aqidar shi wani Hasan Banna ya sa ga mai zaga da wani abubuwan, littafi ne yake cike yake da fa'idodi kuma da hadisai fiqh ce aka yi ta akan sunna, amma kurakurai ba wani abu da ke gujewa da kurakurai. Shi yasa ganin littafin ya ce iya da usulubi kyakkyawa kuma ya samu karbuwa kuma ya yi shi a tsari wanda zai al'umma ta afana. Sai Albani ya ce shi yasa ya nemi hamar yawa littafin gyara ta haƙiƙi, maimakon a soki littafin gaba ɗaya ko a aibanta shi, a akwai fa'ida a ɗauki fa'ida kurakurai a gyara kura. Farko ce ya nema shi malamin ya gyara, da farko bai gyara ba, ya bi hanyoyi malamin akwai wurare da wani ta ba da aka iya barin wasu ababen da sa ko bugu zaka bugu nan babu kaza babu kaza, ya yi bugu na baya wasu abaci wasu ababe da bai taba su ba. Ce shi kuma ganin ce littafin ya yadu kuma iya da fa'ida ce, shi yasa ya ce ya zo ya zamana ya yi taƙiƙi kan ɓangare mai girma cikin littafin. Shi na tamamul minna da ya kan mas'ala. Yanzu dai wani mas'aloli da ya magana kurin wanda za mu riƙe wajen aiki na ƙarshen ƙiyama, amma ƙarshen faɗi hadisin ba da yi mu nuna ba wani abu sabai samar baka Allah kuma ka ci gaba karatunka ba nan za ka 28. Sai ina ne kuma dona abubuwa ta na bayan mun ce wani tasbihin sauransu dona a nafila ne tabbata, hatta na bayan ma duka a cikin nafila ba farilla ba ne ba. Ya ce mawadi'ul jahari wal israr bil qira'a, wurare da yake cewa da aka kawo inda za a bayyanar da karatu ko a asirce, shi ne zai gaya maka a ina ne ake bayyana karatu a sallah, a ina ne ake ɓoyewa. Kuma muna magana kula ba a ce ɓoyewa ba a yi da akwai masu ɓoye su ce a yi na yi a raina, ba a ranka ba za ka yi, ba a karatu a rai, sai dai ka yi tafakkur, dai ka yi tunani, tafakkur ne ba a yin ya ce ma har kaza bi shafatahu, Dole a samu halshe yayi lafazi, dole halshe yayi aiki da laifi su aiki. Ba a karatu da zuciya kana kallo kurin kana hucewa. Kun iya hucewa balle ka ce nan wajen sabka da ake ta gargajiya na ba mutum izini ne ganin da ya kare kun haka shi kun zaka iya juya ba kai share zaka iya kurin kun iya juyawa. Wanda san zuwa wajen takara da ake ta sabka Qur'ani mai yawa, duk wanda san takara da ake tagardawa wanda ake biya a sabke Qur'ani, zaka mutum bakin share amma iya juya takarda, juya takarda nan da ne ga an kare. Ta baba mu ce ta ba da da ke dama yadda ya ba da ayi abinci ta raba kuɗi ta ba su kuɗi da abinci ake yanzu a sabkai. To ne ta samu wani gwani aka zo nuna nan ta to sai zama da Qur'ani haka kare malam an kare Qur'ani ta ce an kare ta kam tille yau wurin nan kuna ka ce kun ta ce an kare gurin aka abinci gurin duka bai dace ba. Sai ya ce wa sunnatu an yajhara al-musalli fi rak'atay subh wal jum'a wal ulayn min al-maghrib wal isha wal eidain wal kusuf wal istisqa. An sunnanta ga mai sallah ya bayyana fi rak'atay subh wal juma'a, raka'o'i biyu gaba ɗaya na sallar juma'a da raka'a na sallar asuba, raka'a biyun asuba gaba ɗaya an so a bayyana, haka raka'a biyu ta juma'a gaba ɗaya. Wal ulayaini min al maghrib wal isha, haka an so a bayyana da karatu kenan a daga murya a ji a sallar magariba da sallar isha. Haka wal idaini, haka an so a bayyana da karatun idi na azumi da na layya. Wal kusuf, haka sallah ta kisfewar wata ko kisfewar rana an so a yi karatunsu a bayyane. Wal istisqa, haka sallah ta shayar da ruwa ita ma an so a yi karatunta a bayyane. Wa yusarru fi zuhur wal asr, amma kuma sunna ce a ɓoye a yi karatu a ɓoye a sallar az-zuhur da sallah ta al-asr, wa salatul maghrib da sallah da raka'a uku ta magriba, wal ukhrayayn min al-isha da raka'a biyu ta ƙarshe ta isha, duka an so a yi su kenan a ɓoye su. Wa amma baqiyatun nawafil fa nahariyatu la jahara fiha, amma sauran nafiloli ta rana ba magana bayyanawa. Walailiyatu yukhayyaru fiha bayna al-jahr wal israr, ta dare mutum iya da zaɓi tsakanin bayyanawa da asircewa. Wannan duka dai fahimta ce, fikin mas'ala ce, domin babu wani sharaɗi ko ta rana ko ta rana ko ta dare a ce ga wanda aka ce ai duk wanda kai, kamar Aisha ta ce sai Muslim ya ce nafila akwai zaɓi kan shi. Haka yana tana da wata ruwaya ta Qasim bin Muhammad ne wanda ya ce ya zo wajen Aisha da sahe da wallaha, tana ɗaki tana sallar wadduha, tana inna kunna qabl fi anna mushfiqin fa man Allah alaina, ka iya jin daga waje iya jin kirata take kuma wannan ce take Aisha radiyallahu anha. Kenan babu shi ma sharadi dan ka bayyana da nafila da rana ba aibu ba ne ba, ko ka ɓoye ko ka haka da daren ma, misali karatun wuturi ne, sallar wuturi ce dai kiyamul da kake yi babu laihi ka bayyana ko ka asirce. Illa abin da aka ce wanda ya san abin daɗin abin karatu na Qur'ani kusa da dare, abin da iya baka kuzari jima kana yi kai ka jin abin da kake hudi iya taimaka maka. Nan na shadala wannan iya da taimaka mutum mai sallah ya jin abin da yake hudi, amma dan ka ɓoye baka yi laihi ba. Sai amma yake cewa wal afdalu, abin da yayi kai wannan ko kenan baka laihi ba, amma dai kuma ya ce ga abin da yayi, ya ce at-tawassul, ka bayyana da yawa kuma ka ɓoye gaba ɗaya. Wannan shine magana, kuma zai ka dalili kan haka. Me yasa yayi wannan fiqihun cewa bayyanawa tsakanin bayyanawa ka a bayyana da yawa ka ɓoye gaba ɗaya? Ga dalili. Yace marar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatan bi Abi Bakar wa huwa yusalli yakhfidu sawtahu, wa marra bi Umar wa huwa yusalli rafi'an sawtahu, falamma ijtama'a indahu qala ya Aba Bakar marartu bika wa anta tusalli takhfidu sawtak, faqala ya Rasulullah qad asma'tu man najayt. Qala li Umar marartu bika wa anta tusalli rafi'an sawtak, فقال يا رسول الله وقظ الوسنان وأطرد الشيطان. فقال صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر ارفع من صوتك شيئا, وقال لعمر أخفض من صوتك شيئا. Kaji abin da madogaran magana kenan. Rahu Ahmad kuma Abu Dawud, kuma ruwaya ta tabbata ko ce hadisi tabbatacce. Abinda yake ruwayar wanda ya dogara akanta ya ce marar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da latan bi Abubakar, annabi ya wata ran ya zo hucewa a wani dare, ya zo hucewa ta gidan Abubakar. Da ya huce Abubakar huwa salli iya sallah, amma sallar da Abubakar yake ya hafita sautau, iya sassauta murya kenan, murya shi ƙasa ba a jin karatu. Kuma wa marra bi Umar, ya zo hucewa ta wajen gidan Umar, shi ma Umar dai wa huwa yusalli, ko ne dai sallah ga dai cikin daren dai haka ba shi ake gaba ɗaya ba, kowa iya nema ana fafatawa. Yace shi ma Umar iya sallah rafi'an sautau, amma yana daga murya. Yanzu annabi ya kare turkin shi ya kewaya, kuma da sahi falamma ijtama'a indahu, da aka kutse aka hadu majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam aka masallaci kenan, da saka hadu gaba ɗaya ga Abubakar ga Umar. O Abubakar shine falamma ijtama'a indahu, da Abubakar da Umar sun hade, an zo an hadu kenan a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce indahu. Qal annabi sai ya ce ya Abubakar, marartu bika wa anta tusalli taqfid sautak. Abubakar, na wuce ta gidanka ta wajenka kana sallah, amma kana rage ka sassa murya ta yi ƙasa. Faqal ya rasulullah, sai manzon Allah, qad asma'tu man najait, in ma ta yi ƙasa kenan na ji yadda wanda nake ganawa da shi ai shi ya ji. Allah ke Allah ya ji. Eh, ce kada asma'tu man na ji yadda wanda nake ganawa da shi kenan ba matsala bace shi da ya ga Allah ya ji. Faƙal annabi sai ya ce ma, sai annabi ya ce ma Umar, ya ce ma, ya ce annabi ya ce ma Umar, qala li Umar, Umar marartu bi kai ma na zo, kai ko na zuciya ta wajenka, wa anta tusalli rafi'an sautak, kana sallah amma ka daga murya kuma duka da dare ne. Fa qalat ya rasulullah wa qadl wasman wa qadl shaytan, taso ina yi ne dan in halakar da masu bacci su tashi kiyamul layli, ya makwabta tashi ai sallah, tashi a fafata cikin dare, eh kuma in kuri shaytan, eh ji kira ya gudu kaji shi shi. To annabi zai kowa ba kai ba kai kaza kai kaza ba, annabi sai ya karanta da su hanya mai sauƙi muhimmanci shi magana abin da yake nan. Sai annabi shine fa qala sallallahu alaihi wasallam ya Ababakar, ya Ababakar, irfa min sautika shay'an, kai ka dan ƙara, kidan ka ƙara murya, ƙara volume, kaka sauta ta yi ƙasa da yawa, ka dan ƙara. Sai kuma Umar aka fita sautaka shay'an, kai kuma ka rage daga, kai ka rage daga da yawa, kuma kai ka daga. Shine hujjar kenan daga nan ana sa a yi tsaka tsakiya tawassul, baka daga ba da yawa kuma baka sassafta gaba ɗaya ba. Wannan shine manufar wannan abin da ya ka a nan. Dan wa a nan menene za mu ɗauka masalar a yanzu? Wani ana magana a wancan zamanin babu lasifika, za ta iya kaiwa kilo nawa lasifika, sai ta kai kilo nawa miliyan mai kyau in ta wasu da kyau lasifika bi mai wannan dai yanzu muna magana na Ali Mustafa gashi nan yake ta yaji Ali ga an gyara lasifika iya garin malam yake jin abin da kira sallah ana ta gani kenan. Wannan kuma ya dace da abin lasifika kenan. Kaga wato wannan idan magana ba lasifika an ce a rage saboda makwabta ka tada su ana zubarci na ga lasifika. Wannan shine masu balle masafa wanda suke yin karatu cikin dare na musaffa su hana mutane barci. An aka yi magana sai su ce ai ƙur'ani suke karanta, ba san ƙur'ani ne. A'a, har wani taɓa kawo misali, ai ga 'yan bembeni 'yan gidan giya suna yin kaɗe-kaɗe da sauransu. Na to bawan Allah, wannan neman wuta ke da kuɗin shi, da kuɗin shi ke neman wuta, da kuɗin shi ya je yake iskanci yake shigantaka ko neman zini ne ko da kuɗin shi, kai da ke neman lada kanka kama kanka. Shi da wannan dama shi dama ba magana, dama shi zini ke nema, dama zini ya je saya ya ke nema ma.
To kai ka ga kanka kai mai neman lada haka wa shi wai an gama a wannan dama shi sa dama ka sabo ki kenan kai ne ake wa kai mai neman lada ake gaya maka a kakkai abin zai je mazini ka je wajen neman lada ka je neman kanka zini domin idan ka hana wani barci da akwai wanda bai buƙatar tashin cikin dare barci ke so yi akwai mara lahiya barcin kwan sautin mata da mai hankali ki ina ta wani lokaci nan da ake wani na gabas kenan wallahi wani kira ne ce malam ya ce wallahi malam da Allah ku yi magana ce wallahi ban lahiya wannan makwabtan namu suna gatin ce wallahi har asuba ban barci ce ban kun ban lahiya ban ne barci abin ce akwai zalunci ya wada bai kuma yawan hadi shine wadi shine yake wadi to wanda nake san inda balan nake da mu a kusa bai wa kai barci ba ko ke barci ba ana dimi to kaga wani waƙa ga wani kenan mutum sai muke cewa hatta a lokacin tahajjud lasifika a sa mai wadatuwa kewaye ko cikin masallaci ka a sa na sama saboda akwai wanda bata kama shi ba bai buƙata zo yi kuma iya buƙatar barci kaga kenan an hana mutum barci kaga nan ka shiga haƙƙin wani shi ne matsalar laihi ne shiga haƙƙin wani kai kana ibada ka abace dole shi yayi ba kuma ya shi iya so gaba zai misali ko yayi ma ya kare kwanci ka soyi ka hana shi barci kuma da yawa akwai mutane bisa barci inda sauti kuma ga yara ƙwarai gaskiya abin iya buƙatar gyara wanda akwai zalunci gaskiya da yawa aka zalunci mutane ba da wani masu musabba da wani kullum ko da suka wani dama yayan guye sun ma dangana gun da barci eh daga baya to gaskiya zalunci ne kuma ba wanda mutum magana ce bai san addini ko bai san Qur'ani a kai ne mai neman lada aka kauce ma kaga ya kwashi zinihi aka ce ciko biyo gerte aka ce a me ciko biyo gerte wajen neman lada zinihi naka da ka ɗauko hiladan da wannan haƙin wani ne kuma shi bai yayewa bai yaye ba dan wanda ya cikin mutane ba su jin daɗi kaga kenan bai dace ba ya kamata mutum ya yi abin da ba zai zamanto ba ya shiga haƙƙin wani. To kuma dai wannan ba da sifika ma annabi ya ce ka rage umma kaga kenan ya rage aka ce. To sai yanzu bayan wannan bayan yanzu dai kenan a taƙaice ya gaya mana a sunna wurare da aka bayyana karatu a sallar dai farilla asuba gaba ɗaya raka'a biyunta da juma'a gaba ɗaya raka'a biyunta da biyun isha da biyun magariba asar cewa biyun azhar gaba ɗaya la'asar gaba ɗaya da biyun bayan azhar da biyun kai da biyun da ɗayan ba magariba da biyun bayan isha kuma nafila ce bayani ko ne a taƙaice bayan da ya ce a rana ba a bayyanawa ba a bayyana da asar cewa kuma amma da dare ne ba da zaɓi domin dai zaɓin dai shine tsaka-tsakiya zaɓin kanshi a yi tsaka-tsakiya kenan da kana ɗan shi kuma baka ɗauki hankalin wani ba shine ko abin da ya yi. Kuma kawai hujja da hadisi na Umar bin Khattab da ruwa da Abu Dawud haka Imam Ahmad suka ruwato kuma tabbatattar ruwaya kan tsaka-tsakiyar kuma ka hana wani barci. Sai ya ce wa in nasiya fa asarra fi mawdi'il jahari aw jahara fi mawdi'il israr fala shay alayhi wa in tadhakkara athna qira'atihi bana 'alayha. Zai yi mance wajen sallah azhar an bayyana ko kuwa wurin magariba ko isha an ɓoye babu wani abu a kanka. Eh, wannan fikin malikiya suna kawo ba'adi mun jihar fil makar sirri da sarar zai ba da salama wani asara fi jihar zai kabla salam wannan haka yake a shinhude. Amma abin da ke magana wai babu wata madogara ne a sunna da annabi ko sahabbai suka ce haka kin an bayyana ko an asace illa ka'ida mutum ba uzurin komi ka yayin da aka yi maka wurin bayyanawa ko da annabi sallallahu alaihi ka bayyana inda yake bayyanawa ka ɓoye inda yake ɓoyewa. Haka abu da ke cewa inda muka ji ya bayyana mu bayyana mu inda ya ɓoye ɓoye shine sunna kuran. Amma sai mutum ya mance me yasa za a ce ba wani abu da ya kawo a ce sai yayi wani akabalu ko ba a in ya mance? Shine kuma mun karanta a baya ruwa ta cikin Sahih Bukhari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan ce a sallah azhar kin ce yakan je da su aya. Kuma aka ce aya kuwa kaga ba kaide ba akwai ta aya da ta wata surar ma ko akwai ayoyi da sun surori da ƙasa ƙasa wannan kenan akwai dama kaga kuma annabi wani abu iya yi kenan ba na abu ne maka nan kenan inda shine Imam Nawawi yake kawo cikin sharhin Muslim yake kawo magana wannan cewa kenan kaga ka wannan magana Babu magana kabli ko ba'adi dalilin bayyana ko asircewa, balle ko mutum mancewa ce yayi ka ɗora mashi ba'adi, kurin kuskure ne ya wuce. Shi za ka ce maka amma har ka mance sai ka tuna kana tsakar karatu ko ka ƙare fatiha ko ka tsakiya ko kana cikin sura, ya ka tuna ashe wajen bayyanawa ne, ya ka ɗaga murya ka ci gaba karatunka. Shi ne ce kurin bana alaiya, ya ka gina baka ce a koma bayan saki, kurin ci gaba za ka yi. Wannan shi ne abin da yake wannan magana. Kuma wancan wanda ya karanci na malikiya da ya kai ga haka da su suka wani fiƙi ce fahimta ce Allah wala. Kaga nan dai an ɗauke maka yawanin bayyanawa ko asircewa kai kauli ko badi. Sai alqira'atu khalfa al-imam, mas'alar karatu a bayan liman mamu kenan muka bayanin satin da gabata ne wancan. Yace al-asalu anna as-salata la tasihu illa bi qira'ati suratul fatiha. Asalin magana sallah bata inganta ba dole sai an karanta suratul fatiha tukun sallah ta yi. Fi kulli raka'atin min raka'atil farad wan nafal, dukkan raka'a daga cikin rako'in kowace sallah, sallar wannan farilla ce ko nafila ce, kowace raka'a dole a mata fatiha. Kama taqaddama fi fara'id sallah, kaman da ya gabata a baya cikin farallan sallah na karanta fatiha a kowace raka'a. Illa anna al-ma'muma tasqutu anhu al-qira'a, amma shi mamu an ɗauke mai karatu. Wajibu alayhi al-istima' wal insat fi salati jahriya, mamu wajibi ne akan shi, wajibi ya shuru kai magana kuma ya ba da kunnen shi game da abin da ake karantawa, shine wajibin mamu. Yace ya wannan magana ta cewa mamu an ɗauke mai sai dai kuɗin wajibi shi shurare da rashin ya shuru ya shurara, li qaulillahi ta'ala wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah mai girma da buwa yana cewa in an karanta alqur'ani ko ana karanta qur'ani fastami'u lahu, ku shurari qur'ani, wa ansitu kuma ku shuru, la'allakum turhamun, dan ku samu jin kai dan a cikin ku. Kaga kenan yin haka iya sabbaba maka samun rahama ta Allah, ka shurara ka kai magana. Dan kuma yin magana a nan shurare ka ayi magana iya zama wajibi a cikin huduba da cikin sallah. Ba haka ba kurin mutum kamar da mutum zai zo kuna hira ko a wani majalisi ya sa ƙira'a ya kawo muku wannan aya. Mun ga da nan ruwaya ta ɗaya cikin tabi'ai ne suna tattaunawa, ɗaya da sabi ne ma'ana suna tattaunawa, sai wani a gehi iya karatu, sai na ce masa kai buku shurara Qur'ani, ya su ƙyale shi. An jima sake buku shuraran Qur'ani, suka kai wannan ba wurin ba ne ba, ba wannan wurin ba ne ba aka ga magana, to kabar mu hiran gurin. To kaga wannan shine zai ga misali a kasuwa ko a tasha, mutum ya zo sa ƙira'a a shagon shi, to hana ku hira zai yana ku hira kurum a cikin kasuwa ko a shago, kaga akwai matsala yamma. To dama abin ba a ce ba a ko ina ne inda yake wajibi ka shurara, a inda yake a huɗu ba ko a cikin sallah. A sauran wurin in kana so ka je ka zo ka shurara, in ba wannan wurin ba ne ba, kana da dama ka je ka zana ka shurara, amma ba magana kenan. Kenan a huɗu ba ne da sallah yake wajibcin shurare. To shi yanzu nan ya kawo wannan aya ta wajibcin mamu ya shurare liman kai magana in ana karatun Qur'ani dan samun rahama ta Allah. Bayan wannan aya ce wali qauli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara al-imam anna qira'ata al-imam lahu qira'atun fi salati al-jahriyya. Kenan karatun liman karatun mamu ne a wajen sallah ta bayyanarwa. Wa amma salatu al-jahriyya, amma sallah sirriya, amma salatu sirriya, sallah kai ma mamu dole kai qira'a a nan ne dole kai karatu inda ake aboyi. Wakaza tajibu alaihi alqira'atu fi salati jahriya idza kana bihaythu la yatamakkanu min istima' al-imam. Haka wajibi kai karatu a sallar bayyanawa. Sai qala Abu ibn Arabi والذي نرجعه وجوب القراءة في الإسرار للأمم الأخبار, أما الجهر فلا سبيل إلى القراءة فيه لثلاثة أوجه. Ibn Arabi ke cewa duk da ba Maliki da shi ma na san Maliki, ya ce abin da muke rinjaye suwa akan maganganun ayi karatu ka ayi karatu ba liman don magana sama sama ga ce saɓani na malamai. Yace abin da muke rinjaye suwa wajibcin yin karatu a wajen da ake asircewa dole ka yi karatu, don haɗa waɗannan labarai da suka zo suke cewa mamu ya yi karatu a sallah. Wa amma jihar, amma wurin bayyanawa, fala sabila ila alqira'ati fi, babu wata hanya da mutum zai karatu a inda liman ke bayyanawa, babu hanyar da mamu zai karatu a bayan liman. Yace kamar me yasa dalilin shi ya ce da salasta auju, saboda hanyar dalilai guda uku. Ahaduwa hanyar ɗaya cikin dalilai suka sa suka hana mamu ya karatu a bayan liman, annahu amalu ahlul Madina, duka mutanen Madina wanda annabi bari haka suke yi, ba sa mutanen Madina ba suna karatu a inda liman ke bayyana. Athani, kun san wani ya ce mas'ala ta shi Imam Malik cikin malamai mazhaba iya daga cikin masu ganin shi a kowane lokaci in abu ya zo ko akwai maganganu saɓani daban-daban sai ya diba mai ake a Madina, kasan shi ba nan Madina ne. To shi hujja Imam Malik tunda Madina nan ne annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa annabi a Madina ne, annabi ya bar mu kenan al'ummar da ya bari abin da ya bari suna yi kenan, tunda aka zo haka suke yi, kurin shi hujja a wajen shi. Duk da da yawa kuma shi malaman hadisi ko sunna ba su ba da goyon baya ba kan wannan ra'ayi na Malik. Aka samu bayan annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ya canza ko wani ya kawo ko samu sarakuna, yanzu misali al-Malik bin Marwan shi fara kawo a yi kiran sallah biyu a masallaci a nan Madina makanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin cikin sallah da yake ɗaya aiki annabi sallallahu alaihi wasallam hai kai da shi he ya shigo masallaci na Juma'a liman zai kiran sallah, lalladan zai kiran sallah. Amma lokacin Usman bin Affan abin da ya wakana, shi Usman ba a masallacin da yake kiran sallah, an in zawala ta yi sai ya tura zawara kaman kasuwa ce a Madina, suna shiga ana cikin harkoki ya musulunci ba hana ba ake ra'alamin shi, suna can suna harkokin kasuwa, sai sa a je daidai zawar lokacin sallah ya shiga, ya je can a yi kiran sallah dan kaman kira tambihi ne lokacin sallah yi. Amma a masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma kiran sallah ɗaya Usman yake. Bebi ba da akwai masu kawo ai Usman ya fara sallah ke sallah biyu, a Usman biyun da yayi ba a masallaci biyu su guda, a can kasuwa ne ake ɗayan, a yi ɗaya yadda annabi ya yi bari haka yake yin ɗaya a masallaci. Da na Marwan Hakam mai yake ce wannan cikin wannan sarakuna shine ya fara he ɗauko wancan shi tsarin da ya sun musamman da suka isko tsarin da ya shi na zawalikin na wanda ake a kasuwar, sai ya kawo shi a yi daidai zawal ɗin ta sai a yi shi a masallaci. Kuma idan liman ya zo sai a zo a yi wannan na biyu. Shi ne makarantar wani bai gane sala ba kanta a cikin mai sala yake cewa wa ammal adanu sani a rasu Banu Umayya, kiran sallah na biyu Banu Umayya suka fara shi. Misala malamin sunna ne ya kai bayani a hadisa wuce ga gani su suka kirkiro shi. To mutane su sai ana nan kiran sallah, a kiran sallah na biyu a wajen farawa kirkira, ba wajen na biyu wajen kirkira daga baya ba, ne ba wajen aikata wajen ba, a wajen aikin shine wanda annabin yayi na biyu. Amma yanin azan sani wanda aka fara na biyu bayan na farko kenan na bid'a, wancan ake na dezawan shi ne ke niyyar zan sani ba iya ne wancan na biyu ne ba abu ne suka fara ba. A shi wannan wanda wancan na zawar ki ne kawo shi masallaci, shi mamal shi sai mai sallah ke ni ke wannan kiran sallah da ake daidai zawal a kiran sallah su ne kenan Banu Umayya suka fara shi. Zamanin annabi sahabai babu shi. Shi kuma an ce shi kuma bai cikin wanda ake koyi. Duk misali kan magana ta cikin sharhin sallah wannan alfaqi da wani ya ce shi kuma bai cikin wanda ake koyi da su, bai cikin wanda ake koyi da su shi kuma, amma shi ya kakira sarki ne, sarki cikin sallah kuna gurin shi fara shi. To kaga imana ai su ko ana yi.
Mu mata a Madina sai zama musu hujja da ana a Madina ya annabi yayi. A taƙaice dai shi Imam Malik iya aiki da amal ahli Madina, duk da a wuri da yawa akan samu in abu ya tabbata a sunna abin da annabi ta ba a diba mai aiki a Madina, za a mai annabi ya bari ko da shi ya magana ya annabi ya bari mutane me ya san sahabi ya ce ga annabi yayi, dole abu wannan magana ta karara ta zo a hili na si karara wanda aka isko ga abin da annabi ya ce. Sahabbai kan samu sahabbai da mana abu sani ba, sai wani ya zo ya tambaye kanshi a taƙaice, ko wani shugaba ya zo yi kun ba tare da wai malaman su amince ku za ba, dole su ƙyale kurum. In ma tsoron shi abu da sun fitina su ƙyale, suna kallon malaman, suna kallon abin da aka yi amma su ƙyale ba suka iya. Na misali irin abin da suka a Makka ko Madina na kawa da ado, duk mayancin gaje Makka ko Madina ga haka ya gana kanan dole ko kana daga Turai ka zo sai ga abin mamaki a masallaci, kayan ado nan na abin zane nan wani wajen ginin wajen kawa, dole ka zama kawai sai ka kana kallo. Shi ba nan asa annabi ya hana, ya ce kakku ya hana ka ayi ado ka kwata masallaci, ya ce da tasakhrubuna kamar ta huɗu sara kuma zai zamanin zai zo za ka ƙawata masallaci kamar da saru suka yi da Yahuda suka yi. Annabi ke cewa idza zawwaqtum masahibakum, wannan mazanta ce nake cewa idza zawartu, idan ku ƙawata ma'ana masallatayen ku, ku ƙawata qur'anan ku ta fadmara alaikum, kun gama yawo duk nan ne faɗi suna koyar da hadisin cikin sayyana Albani ya ce za ku zakatu in kuka zakatu masajidakum wa zawaqatu masahibakum fadmaru alaikum. To aka waye gari musulmi kuka ƙawata qur'anai da zaiba da ado qur'ani kalliya, aka waye gari kuka koma haka, kuka mai da masallaci gidan kawa wurin ado, ce kun rushe. Aka nemi ce kun rushe, wannan ba ka ake ba, babu ce babu kima, ta fadmaru alaikum, ruwa ta fatattaka haka. Amma sai ana yi ya ka ce annabi ya ce ai da ana a Madina a Makka. Shine wani a Madina muna wajen wani malami ya karatu, wani ya karatu shi wani tambaye na magana annabi sallallahu alaihi wasallama, na magana masallaci, na magana masallaci annabi sallama, a ko ruwa annabi ya ce ka abin da masallaci kabari kaza da wani ya ce wannan jama'a ce kusan da wani abu ɗaya. Malami ke ce malami mai darasi a cikin masallacin Madina ya ce al'amari kullum akwai abin da yake shari'a ta ce ayi, annabi ta yi, da abin da shugaba zai yi ko wani al'umma su yi, gusa abin ya zama aiki. Yace zuwa magana da kuke annabi ya ce ayi, da shi wannan ba har bai cikin haka ka rigima kan shi, wannan sarakuna ne wanda ne suka kansu bai da alaka, bai turo ta magana annabi ya ce ka ayi ado, wannan su sai kansu ya zama hujja, ba hujja bace ba. Ta magana sa kabari da horko ana ƙari wajen shi, daga baya abu aka waye gari dai har zama kuma tsakiyar masallaci, don abu gaba ne yanzu wannan ba aka hujja da cewa an mai da kabari tsakiyar don abubuwan bai da alaka da annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai. Wannan ke da mana shugabanni, kuma lokaci wannan abin zai zamanto taba shi wani bai iya zai zama fitina, bai ga bai gyara ko san gyara, daga bai gyarawa ne kenan. Kullum ana hujja da mai annabi ya takaci. To yanzu dai muna magana ta shi cikin dalili da ya ce ba a karatu a wajen bayyanawa, ya ce mutanen aikin mutanen Madina. A sani na biyu ya ce annahu hukumul Qur'an, kaji ban magana, ya ce kuma shine hukuncin Qur'ani na mamu kai karatu. Dan Allah qala Allah ta'ala wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Shine Qur'ani hukumta, in ana karanta Qur'ani ku shurara ku shuru dan ku samu jin ka wannan umarnin Qur'ani ko sai ce wannan hukumin Qur'ani ne kenan. Yace haka wada adartuhu sunnatul bi hadithaini, kuma sunna adartuhu ta karho wannan magana da hadisai guda biyu, ba sai karho wannan magana. Hadisin ahadu ma ɗaya hadisai guda biyu, hadisi daga Imran ibn Husayn, Imran ibn Husayn yake cewa kada alimtu anna ba'adakum khalijiniha. Wannan ruwa amsa yake cewa na san da wani iya ina karatu, iya karatu, annabi kenan ya faɗa iya karatu ana karatu. Wannan ruwa sanan nace duk da akanta ne aka samu maganganu guda biyu. A wata ruwaya sai ce ɗayan ku kai karatu a cikin sallah sai fata ta kitab, don babu sallah ga wani bai da ta ko. To amma wannan abin kuma an saki irin shi dan can wutar wata yi mali'u nazi'u. To wani ya saka da maganar da aka na magana annabi ta kuma khalijiniya, wani iya shiga mun cikin karatu daga shi annabi Abu Hurairah ce annabi sai tsawatarwa, daga shi sahabbai suka tsaye da karatu a inda yake bayyanawa, amma suna yi a ransu a ce a ɓoye inda yake asircewa. To ka to wannan kinan sunna kenan ta biyu, hadisin guda biyu da kika hujja da su, wannan ruwaya ta annabi da yayi magana ya faɗa iya karatu ana karatu magana kenan. Asani qawluhu Wa idza qara'a fa ansitu. Hujja ta biyu a hadisai, annabi ya ce in liman na karatu ku shiru. Shine hujja ta Ibn Abdul Barr ta cewa wannan hujjoji guda uku su ne suka madogara ta hujja hanya biyu ta hanya uku ce ko ta farko aiki ahlul Madina, ta biyu amal ahlul Madina ko ya ka hadisai guda biyu suka karfa wannan aye. Ya ce a thalith abu na uku a tarjih. Wannan maganganu gaba ɗaya abin wanda zai kamata a rinjaye duk sabanin da ake yi a yi kuka a yi abin da yake abin rinjaye suwa wanda za a rinjaye su yi ko rashin yi na rashin yin. Ya ce annal qira'ata ma'a al-imam la sabila ilaiha fa mata ya qara. Shi a ce mamu ya karatu ba liman, ai babu hanya zai karatu. To shi zai karatu, shi liman ya karatu. Yace fa in kil in wani zai ce maka ai ya qara'u fi sakatatul Imam, ai mamu zai karatu a inda liman ke shuru. Eh, mun da ayi ta ce ai shuru. To a ina mamu zai karatu? Ya su ce an ka ce zai a wajen mai sakata inda ce gairar mutu ba alaihi wani dalilin a nan zai kai mamu ya karanta. Ƙulna shi ki ce mana kuma za mu ce ma maka baka amsa ai a sukutu lazimin Imam, ai ba inda aka ɗora wa liman ya shi nan karanta sai wuce mai layi ta ka dole shi liman babu inda aka ɗora mai yin shirin balle kai karanta. Fa kaifa yurakkab farad ala ma laysa bi faradin, ya za a yi a ɗora farilla akan abin da ba farilla ba, tun ba ɗora mashi ba ya shuru kuma kai a ɗora ma kai karatu a wurin abin da babu shi. Magana kenan. Yace la siyama wa qad wajadna wajhan lil qira'ati fil jahr wa hiya qira'atu al qalb bit tadabbur wa tafakkur. Ce balle ma mun samu hanyar karatu a wajen bayyanawa shine ka shurara zuciyarka tana jin abin da kana tadabbur, shine kuran abin da liman ke karantawa shi nan kamar kana shuraran wa'azi ne, kana shurare kana tadabbur kai shine aikin ka kai. Wa hadha an-nizamul qur'an, wannan shine tsarin qur'ani, a karanta kai ka shurara ba kana yi ba shi iyayi. Yace wal hadis kuma shine tsari na hadisi. Wa hifdhul ibadati wa mura'atu sunna wa amal bitarjih, nan da kiyaye ibadan mutane kuma da kiyaye sunna kuma da aiki da abin da shine mahirin jayi, ma'ana rishin karatun mamu ba liman inda ke bainawa. Shi ne wannan bayanin da Ibn Abdul Barr ke ne a taƙaice. Mun gane ko? Wannan shine na maganar kasa akwai kamar su Saudiya ko su suna wala dalin suna dan shuru, amma shirin da yake a da bi ma bayan za a ma shin zaka Fatiha babu malamin wanda zai iya ma shiru kan ta Fatiha. To inda akwai ta ne, duk da akwai ruwaya da ta kawo sakata da liman ke yi, amma ce ruwaya da ta inganta sakata hunayya ta tabbata ne ba da qira'atu kulliha. Dan shi kahin shi ma an ce kamar misalin ta kamar ajilin washi ne, kamar cikin sana bid'a ka ruwaya bayani kaman shurukin da yake ba ta doguwa bace ba, kamar mutum ya lumfashi a jere. Misali ka ƙara karatu gurin ka gaba kun ka yi rukuyi ka dan jima, ba kurin kana ƙara aya ka yi rukuyi, amma a ce a tsaya bayan Fatiha a yi shuru, ruwaya da ta kawo nan ba ta da inganci a taƙaice. Yace wa hadha ikhtiyaru Zuhuri, wannan magana ta Imam ta Ibn Abdul Barr da yayi, wannan hanyoyi dalilai da ya kawo maka na Qur'ani da Sunna wanda suka rinjaye da mamu ba zai ba karatu bayan liman ko da Fatiha ce he dai shurara wurin bayyanawa. Wannan bayanin Ibn Abdul Barr yayi, ya ce shine ikhtiyaru Imam Zuhri cikin malaman tabi'a Imam Zuhri. Haka Ibn Abdul Barr, Ibn Mubarak cikin malaman tabi'a shi ma wannan ra'ayin ya zaba. Haka wa qawlu li Malik, haka magana ta Imam Malik wa Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Rahuya ko Rahawai wa nasarahu wa rajahu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ma wannan abun ya kawo, ya ce nasarahu ya kawo dalilai, ya taimaki wannan ra'ayin, ya kawo dalilai na yarda da ba da goyon baya kan mamu ba zai yi ba karatu bayan liman inda liman ke bayyanawa. Shine abin da yake wannan mas'ala. Sai takbiratul intiqal, sai maganar kabbarori na ciruwa daga nan zuwa nan, daga tsayuwa zuwa ruku'i, daga tsayuwa zuwa sujada, sujada zuwa sujada. Wannan dai kabara ta ciruwa ta sake wuri, ta diploma a sallah. Yace yukabbir fi kulli rafa'in wa khafad wa qiyamin wa qu'ud, illa fi rafa'i min ruku' fa innahu yaqul sami'a Allahu liman hamida. Mamu ko mai sallah zai kabbara cikin dukkan dagawa da sunkuyawa. A kowanne za ka yi kabbara, in za ka sunkuya haka, in za ka ɗagu. Ya ce fa'ani bin Mas'ud ƙal ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli khafadin wa raf'in wa qiyamin wa qu'ud. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kabbara cikin dukkan sunkuyawa ko ɗagowa, cikin dukkan tsayuwa, haka cikin dukkan zama iyayen kabbara. Rawu Ahmad wanda sa'i wa Tirmidhi wa sahahu. Thumma qal, sai ya ce wannan Imam Tirmidhi kenan bayan inganta ruwayar, sai ya ce wala amalu alai inda ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka aikin yake a wajen sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali, akwai ya ce wa gairum da wanin su ma wayannan sahabbai, wannan wanda ya zano maka ne manyan manyan ne inda ka khalifa guda huɗu kowanne haka yake. Yace man ba'da min tabi'in, haka da malaman almana almajiran sahabbai tabi'ai kenan da suke bayan sahabbai su ma haka suke. Wa alai amatul fuqaha wal ulama, kai dukkan ma malaman fiqihu da sauran malamai na addini akan haka suke. In ta magana ta wannan da ya kawo ta kare a nan kenan ta Imam Tirmidhi. Yace fa an Abi Bakar bin Abdurrahman bin Haris annahu sami'a Abu Hurairah radiyallahu anhu yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salah yukabbir hina yaqum thumma yukabbir hina yarka' thumma yaqulu sami'a Allahu liman hamida hina yarfa'u sulubahu min ar-rak'a thumma yaqul wa huwa qa'im rabbana lakal hamd qabla an yasjud thumma yaqul Allahu akbar hina yahwi sajida ثم يكبر حين يرفع رأسه ثم يكبر حين يقوم من الجلوس في سنتين ثم يفعل ذلك في كل ركعة حتى يفرغ من الصلاة. قال أبو هريرة كانت هذه صلاته حتى فارق الدنيا. Abinda yake wannan ruwaya cewa Abu Hurairah ya ba labarin cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salah, manzon sallallahu alaihi wasallam halin shi yanda yake in ya tashi zai sallah, yukabbiru hina yaqum, iya kabbara lokacin da ya tsaya, thumma yukabbiru hina yarka, yana kabbara lokacin da za shi ruku'i, kuma daga ruku'i ga in zai taso, thumma yaqul sami Allahu liman hamid hina yarfa'u ra'sahu, hina yarfa'u sulbahu min raka'a. Kenan iya sami Allahu liman hamidahu lokacin dagowa ne yake sami Allahu liman hamida. In ya mai tsaye cak, summa yaqul wa huwa qa'im, bayan mai tsaye cak zai ce rabbana lakal hamd qabla an yasjuda, kayan ya sujada. Sai ta a nan hin Albani rahimahullah da yake raddi ga masu magana cewa, hatta Ibn Hazm ya wannan raddi mai zahi kansu, masu cewa ai mamu baiwa ya sami Allahu liman hamida, sai dai ce rabbana wa lakal hamd. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam iya cewa innama ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kenan duk abin da annabi ke yi a sallah matuƙa bi cika ku yi ba haka za ku. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama da me yake dagowa daga ruku'i?
Iya dagowa daga sami Allahu liman hamida take dagowa. Ba inda aka samu iya dagowa daga rabbana wa lakal hamd. Ita iyayenta ne a tsaye. Shi Albani rahimahullah ke cewa idan ka ce liman bai sami alhamda, to wani zikiri ka sa a wajen tasowa? In ma ka ɗauki na tasowa ko ka ɗauki na bayan tsaya. Annabi zikiri biyu yake yi. Ɗaya in zai taso sami Allahu liman hamida. Zikiri na biyu bayan ya meke rabbana wa lakal hamd. Da haka dai za mu saka a gaban insha Allah na cewa kowanne za ka yi, ko mamu ko liman zai yi kowanne yanda liman ya yi kai ma haka za ka yi. Sai a satin gaban insha Allah za mu yi da bayanin bi izinin Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.